Halarci a wannan zama a cikin minti 1 sai ka zo maganin ka matsayin ka kuma da a wakilcin mu ɗaliban malam.
Assalamu alaikum. Malamai suna cewa ma yi ta ba a kashi ko hadisi ne. Malaman sun riga sun yi abin da ya kamata su yi na buɗe wannan majalisi na wannan karatu na wannan littafi mai albarka da za a fara. Littafin da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi masa sharhi, Al-Mu'arrif Ahmad Al-Maqari, yake cewa kulluhum hawalu dawa'a walakin ma ata bi shifa'i illa ilahu. Alqadi Iyad, kamar yadda na riska cikin maganganun malam na tafiya a mota, gwarzon malami ne, Allah ya masa fatahi kuma Allah ya masa gaman katari wajen rubuta wannan littafi. Hakika mutanen Kano sun san littafin Ashafa, amma sanin shanu magana. A madadin su ɗauke shi a littafin Ashafa, sai suka mai da shi littafin Asha Ashafa. Mun tashi mun ji ana cewa wai ko cuta ce ta gagara, wai a rubuta wa mutum Ashafa. To a yanzu ne mutane suke buƙatar su san littafin Ashafa. A kauda tunaninsu daga wancan tunani na asha ashafa da aka ɗauka. Kamar yadda na ji malam yana faɗa, kuma wallahi haka ne, da yawan masu karantar da Ashafa a garin nan, tare da dukkan girmamawa, amma su ma suna buƙatar a karantar da su. Karatu ne wanda za ka tarar na shiga kotun ƙadangare, irin karatun da ake wa tafsirin Qur'ani. Kaga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa fasaha, ya fi kowa azanci, ya fi kowa iya isar da bayani. Amma sai da ya shekara 23 yana isar da saƙon Qur'ani. Amma a garin Kano ko ana ha maza ha mata da azumi sai an sauka. Sai ka tarar mai jan baƙin bai gama saukewa ba, mai fassara ya ɗiba. Ana yi wa Qur'ani ɗiban karan mahaukaciya. To ita ma a shafar haka ake tai mata, ana ta hajijiya. Ahlus sunna, ku sani amanar wannan ilimin a hannun ku take. Kuma Allah ya kawo abu akan gabansa. A lokacin da mutane suka mai da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hajarsu ta kasuwanci. Suna baza ta inda suka ga dama, su naɗe ta inda suka ga dama don cimma buƙatunsu na duniya. Ni shawarar da zan bayar a ƙarshe shi ne ɗaliban da za su halarci wannan karatun, da wanda za a yi a gabansu da wanda suke nesa, su taimaki malamin ta hanyar matsa masa da tambayoyi. Domin hakan zai sa shi kuma ya je ya daƙile. Sannan shi duk da na san ruwan sanyi ne mai dafa ganda. Tafiya sannu-sannu ba na nesa. Ba amma dai na sani a yanzu garin Kano ana buƙatar a ji gaskiya ne ɗoɗar. An wuce lokacin da za a zo wai a ja baki a ce wai ba za a fassara ba, wai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Mutane suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah, suna baje kolin shirka. Kuma a ce wai masu ilimi da addini na gaskiya ba za su faɗi ilimi ba. Da haka amanar Allah akan malamai, la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Duk abin da yake na ilimi an riga an gama. Namu kawai shine mu karanta, amma aikin malamai sun riga sun gama shi. Ba wata sabuwar matsala ta ilimi a yau da za ta taso ba ce sai ka samu cincin magabata sun yi sukuwa, sun yi zamiya a kanta. Da haka ilimi ba al'ada ba ne. Ilimi ba shi yake bi ba, binsa ake yi. Ilimi shi ke ɗaukaka a kan mutane, ba su suke ɗaukaka a kansa ba. Kada mu taɓa jin cewa gaskiya za ta bi son zuciyarmu. A'a, mu ne za mu haƙura da son zuciyarmu mu zo mu bi gaskiya. Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal ardu wa fihi. Allah ya ce in son zuciya ce za ta bi mutane, to saboda kasa ma rushewa za su yi.
Allah madaukakin sarki ya saka wa malaman mu da alkhairi, Allah ya kara musu lafiya, su ci gaba da karantar da mu, su ci gaba da shiryar da mu ta hanyar yi mana tarbiyya ta ilimi, tarbiyya irin ta magabata bisa ga horon littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abokina Malam Yahaya, to ban san waye zai ja baki ba, na dai ga shi ne fassara, tunda a shaba a Kano baki ake ja masa.
Malam, Allah ya saka. Allah ya ƙara tsare mana. Muna fara godiya ga waɗannan iyayen namu, godiya ta musamman ga Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah ya sarki ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa kariya, Allah ya kyautata bayansa.
Ka cire naka. Sa malam. Ko ka gama kai?
Muhammad Sani Hashim. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Wannan jagoranci da yake yi namu, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa.
Amin.
Allah ya sa albarka a kan karatuttuka da ake karantar da mu ko da yaushe ba shi ba.
Amin.
Wato shekaru suna ƙara tafiya, ayyuka suna ƙara yawa. Yanzu idan kuka ga ayyukan da Profesa ya ɗauko na rubutu suna da yawa, amma tare da haka ƙara ba da lokaci yake yi, yana ƙara ba da ranaku, yana ƙara karatuttuka. Da haka sai mu ƙara yi masa addu'a ta musamman, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya mai da su gida lafiya.
Amin.
Dukkanin waɗanda suka halarci wannan zama, Allah madaukakin sarki ya mai da su gidajensu lafiya.
Amin.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.